Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam shiri ne wanda kafar DITV da Alheri Radio suka kirkira domin son haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya baki ɗaya. Shiri ne wanda yana shiga cikin kabilun, ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu warware jele da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda. Wanda kowane Durba ni ne Abdullahi Baba Yusuf, dan Inyamuri Hausawa, nake jagorantar shirin. To a tare da ni a kowane Durba din akwai yar filinge, yar silinge, yar pirit, wato.
Wallahi kai dai ko, amma ba komai.
Eh, ka fada musu sunanka mana.
Zan rama ai.
Zai kara.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar kullum, sunana Fatima Idris Abdullahi, Fatishuwa Nasarawa.
Kamar kullum sunanka. To ka ringa hadawa mana. Fati, kin san ni babanka ne fa.
Eh, kai babana.
Eh, ni babanka ne.
Babana.
Fatishuwa Abdullahi.
A'a, ni ban ce Fati ko daɗi ma babu.
Okay, to ya ka ce?
Ni dai na ce Fatima Idris.
Fatima Idris.
Eh, ba Lidris ba fa na ce. Idris.
Idris.
Eh.
Fatima Idris Abdullahi.
Abdullahi.
Me ya kawo Abdullahi din a ciki?
Na ɗan kara ne, na ɗan kara sunan ne.
Ka kara me?
Eh, na ɗan shigo da shi.
Ka kara ne, ka sa Fatima Idrisu Abdullahi. Shine ya zama Abdullahi din ne an kara shi a ciki sunan.
Eh. Kuma ba wai sunan ne yasa ya cika ba. Kawai na ɗan kara sunan ne.
Okay. Okay. To da sai ka kara kuma da Inyamuri Hausawa.
A'a, ya zan yi kara da Inyamuran Hausa? Me ya kawo Inyamuran Hausawa ciki kuma?
To, ni dai sunana Abdullahi din. Eh, ba haka ba ne? Sunana Abdullahi. Kuma dole, dole ko an ki an so zai a ce da miji ba mutum, dole ka jira mu Ko an ki, ko an so, dole ne zai a ce mijin Baba Iya.
Ai sai ka Sai ka faɗa dai.
Na faɗe shi mana. Dole ne ko an ki an so.
Bari in taimaka maka to.
Ehe, to.
Ko an ki ko an so dole a ce wa mijin iya baba.
Ehe, exactly. Da an ki, da an so dole ne zai a ce da, ko Gengiride, dole ne zai a ce da mijin iya baba.
Baba, eh.
To ka ce mun baba mana.
To baba, shikenan. Tunda girman kake so na ce.
Tala ka tafa mun sau biyu. Ai, Allah sarki. Na ji kaina ya yi berekete.
Ya yi girma.
Eh, Fatu Silili, kin san menene yana faru?
A'a, ban sani ba, sai ka ban labari. Ba dai gulma za ka mun ba ko?
A'a, kin san ni ba na yin munafuki.
Kana yi fa.
Amma ni ina magana kai tsaye ne, ba abu da ya dame ni. Idan zai ka fada, ka fada gaskiya. Kin san kana yi ƙoƙari kana koya, duk da kai ma ba Hausawa ba ne. Amma kana yi ƙoƙari kana koya mun Hausawa.
Ina koya maka.
Haka ne? Idan Hausawa ya ce, duk wanda ya ci shi kadai, menene? So, ka yi mun.
Aka ce zai mutu shi kaɗai ko? Ko ba haka ba ne?
Eh?
Duk wanda ya ci shi
Wanda ya ci shi kadai.
Shi kaɗai zai mutu. Ko ba haka ake cewa ba?
Eh.
To.
Wanda ya ci shi kadai zai koshi shi kadai. Haka ne?
To, ban sani ba sai dai.
Duk da mahaukatan da yana tsakanina da Gengiride. Ki duba mahaukatan, mahaukaci na ne fa. Gengiride mutum kirikiri ne. Muna tare da shi. Amma wallahi da ya siya sai ya ci shi kadai.
A'a, to ai kai ma ka ci kai kaɗai ɗin.
Eh, ki siya mana ki ji abu da ya faru.
To, ina jin ka.
Ba ki siya ki ci ke kadai shine matsala din. Wai da na yi mishi magana na ce, Gengiride, don Allah ka dan yi mun one hand mana. Wai ya fita waje akwai kura, kura.
Ƙura. Ya ce baka san ƙuran da ake yi ba ne?
Hey! Chineke me! Allah, Gengiride, ka ba mamaki.
Kai ma halinka ne.
Ka bi shi, yanzu ya ga dama zai yi maka waka. Akwai tuwo, akwai tuwo, a ci tuwo, a ci tuwo. Idan ya ji yunwa ya kama shi, zai ki ji ya fara, "Dan wake, dan wake." Wani iri.
Ni dai gaskiya ba Ba ni ba Gangare da yanzu wannan yake wannan wakan ba.
Wallahi tallahi.
Kai na ji kana yi.
Waka ne shigowa
wake ne. Muna daga ganin mai dan wake ka fara wannan wakan. Kuma har muka
Gaskiya magana Gengiride, zai ka amsa query wallahi. Saboda wanda ka ba wani mutum ya ci, kana yi magana, kana kira, kana yi waka. Kai, zai ka ci da tuwo, tuwo da mai da yaji.
Chineke
Amma ni dai wannan halin ne kai ma kana
Wato, Bature, kin san wani abu ne?
Sai ka faɗa.
Ni abu da yau na ji, ya kamata da Abdullahi zai mun wani taimako. Ina so ya dan sa mun kadan. Kin gane ko? Mu dan taba dai waka din mu shakata. Yau ina ji.
Yau kana jin ƙarfi, ana gani.
Ina ji ƙarfi, in ji In ji wai?
wai? Na gani ai, na gani. Na gani. In ji ni.
Ƙarfi a ina?
Gashi kowa yana gani.
Kai!
Ƙarfi kake ji.
Silili, ka fita ido nan ga haske ba.
Na fita.
Saboda abun da kana yi, shi yasa a gidanmu gaba ɗaya kai ne ka yi silili. Wallahi, kin ga Hajo, Hajo Lukuti ne. Akwai, menene suna ɗaya din da ya yi bature bature?
Aisha.
Aisha. Shi kuma Aisha, kin ga Fulani, Fulani. Ni da na kalla Aisha ma na rasa. Idan ka ga ka ce magana Fulani, sometimes ya yi kama da Fulani a gefe. Idan ka ce magana Bare-bari ne. Bare.
Me Bare-bari?
Maiduguri mana.
Maiduguri?
Eh.
Me kenan?
No be ba yaren ka ne Maiduguri.
Maiduguri.
Abu da na ce kenan. Da ƙananan idonka kamar Chinese.
Gwara nawa.
Abu da na faɗa kenan.
Naka kamar na
To, shi Aisha wannan, duk da dai gaskiya tana da kirkiri. Ku sai ka ina kwana, ina gajiya, lafiya Akwai ladabi wallahi.
kalau. Tana ma ladabi.
Akwai ladabi, tana ƙoƙari wallahi. To amma sai ka rasa gane. Amma duk da haka ba kai ne ka yi silili ba. Bari fada maka, ba na ji tsoron ka ƙwayar
idonka. To, amma da na zama haka din, baka gani an fi kawo mun hari ba?
Hari kamar Ke kin zama Civil Squad ne.
mene? Kar in tona ma asiri.
Wallahi. Dama ko ke ne an faɗa wallahi. An ce idan ka ga mutum yana yi shiru shiru ka bar shi. Lokacin da bakin shi ya buɗe, lokacin da baki din ya buɗe, akwai matsala. To ina ga bari mu koma ga Abdullahi.
Shakata.
Abdullahi sabon ango. Shi ma fa na ga yana ta fama da abinci fa. Wallahi tallahi, Abdullahi sabon.
Kai ma dai sai da ka ƙoshi ka shigo gidan nan.
Na koshi a ina? Ban yi koshi ba ai.
A'a, ka ƙoshi fa.
Eh, na je wurin mama na ne.
Ka je gurin
Mama na ne ya mun dumamu. Gabriel ne, ka san abu da ana ce dumamu. Ni da zan yi waka.
Da sai ka
Matsala din ba murya yi waka ne wallahi.
Ba za ma ta yi.
Amma zan yi ma dumamu. Kin san abu da ana ce dumamu?
A'a, ni dai ban san.
Irin tuwon da ya kwana an yi shi haka. To mu mutanen da ko a kauyenmu kuna gani kamar abincin ku ne Hausawa. To idan ka samu dumamu, in fact, bari in jarraba waka dumamu.
To.
Dumamu.
Ni dai kar ka toshe mun kunne. Kar ka toshe mun kunne.
Ni sulili, wallahi tallahi, Allah shirye ka wallahi. Wato kin shirya ki ji ya zan rera waka din to na.
Toshe mun kunne za ka yi.
Saboda golden voice.
Wani golden voice? Murya kamar sau irin ƙaran injin din na wannan injin da ya fara lalacewa, ka san ana niƙa da shi.
Amma kana so sa maka albarka kuwa?
An riga an An sa mun ai.
Kana so sa maka albarka? Eh?
Ka riga an sa mun tun kafin ka sa naka.
To yanzu ka ce mun murya na yayi berekete.
To, Masu kallo da saurare dai suna ji.
eh?
Kuma suna saurare. Sun san muryan ka dai.
To masu kallo da saurare, ina so za ku bi ni bashi. Za ku bi ni bashi. Za ku bi ni bashi. Yanzu bari mu je da Abdullahi sabon ango. Wai mutum da ya shekara kusa 40 yana ce mishi sabon ango. Mutum ya fara fari-fari gemu kamar ni a nan, wai sabon ango. To Abdullahi, ki dan sa mana kadan mu dan taba don Allah.
Masoyiya, kin zama jinin jikina, idan babu ke ni ban san ya zana yo ba.
Masoyina, ka zama farin cikina, idan babu kai ni ba zan yi rayuwa ba.
Na riga na yarda da ke, abadan ba zan canza miki ba. Tun da ni na faɗa miki so kika karɓa, ban kushe miki ba. Daga na ji ina son ki na furta, ban ɓoye miki ba. Dakata ki ji zance na.
Eh, na gama harhaɗa kaya na, gidanku nake ta hara. Na yi gamon katari gwarzo tuntuni kai nazara. Yarda da ni ka amince mini in zama to zara. Ni da kai zan zauna.
Abinda tunani ya kunsa warwara ta zare da abawa. Sanin asali ne ya sanya kare ya ci alli babu dafawa. Ni ba zan haɗa sirri na in baiwa akun magana jari ba. Sanki ya shiga raina.
Ka bani zumar so na sha da
Zauna ci kubar da babu garwashi, sai ki dawo tun dai da babu tumfashi. Haƙuri ki da hali na karki ɗau mashi, sannadin so na gane gimbiya. Mai ado na ta tamkar sarauniya.
Kai,
To, wannan haka yake. Menene kana ta dariya don Allah?
Ni wannan rawa kake ko me?
Menene? Akwai rawan da ana yi na sanyi. Ina faɗa maka yanzu idan na ce zai maka waƙa, zai rera maka waƙa. Fatule, Fati Silili, bari in faɗa maka, idan zai yi maka, kin ga zai yi maka cool music. Zai iya maka reggae. Zai iya gegere, ku ne masu waƙa, menene daɗi?
Wallahi, wallahi kwata-kwata ba ka yi kyau da rawa ba. Allah.
Saboda kana ji haushi ina da hauki. Abu ya sa bakin ciki ya shiga. Saboda kai ka yi silili, ni na yi berekete. Shine kana ji haushi. Saboda ku da kun yi Celine Dion.
Ai mun fi iya rawa ai.
In ji we? Kai yanzu da ka yi abu haka ya yi haka kamar tantabara zai tashi sama.
Ka duba ka gani ranar bikin Anas.
Ranar biki Anas ba?
Irin yanda na tashi ɗin nan.
In ji we?
Yanda na iya rawa. Har buge mutane kake kana nema ka ɗauka.
Menene zan ɗauka wurin?
Ai kana shigowa na koma na zauna.
Chineke me. Menene zan ɗauka wurin?
Zan ba Ya ce akwai wani bidiyo nashi da zai fito zai saka a ciki.
Tsakaninka da Allah.
Allah zan gaya mishi, na ɗora maka kyamara, kyamarar shi za ta tsage.
Tsakani da Allah. Fatule, Fati Silili, wallahi ba ka ji. To masu kallo da saurare, yau na ga matan su ta shigo da nishaɗi ne, shine na biye mata na. Shine na biye mata.
Nishaɗi nake.
Idan yanzu kun kunna rediyon ku ko talabijin naku, kuna tare da shirin nan ne, wato shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Shirin da ke ƙoƙarin ganin cewa an dawo da zaman lafiya, haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya. Kuma a hannun dama na akwai wanda tana tallafa min wurin ganin shirin ya zo muku yanda ya kamata, wato Fatima Silili. To Fatima Silili, a kwana biyu da ya wuce mun tattauna inda mun gayyata baki, kuma mun tattauna akan wato guduman da ya kamata matasa su ba ƙasarmu Najeriya wurin ganin an samu haɗin kai, musamman irin abubuwan da ya faru a kwanakin baya. Ƙaramin abu da zai ki gan an ce an fara shi da zanga-zanga, daga zanga-zanga sai ya koma wani abu na daban. Wannan ba abun da zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Ta ɓangaren ki Fatule, kafin mu ba masu kallo da saurare dama su kira waya, yau zai mu ba ku kwantar da zukatanku, yau zai ku kira, ba sai kun ce ahem. Ta ɓangaren ka Fati, yaya kina ganin irin wannan sabon salo da matasan mu suna shigo da shi ƙasar mu Najeriya?
To ai ni Inyamuri tun da suka ɗauko wannan sabon salon, sai na koma kawai nake ta addu'a. Saboda to lamarin sai addu'a. Da ka san a kwanakin baya da aka fara, abin ya zo ya lafa, kusan in ce maka ma an ma daina ma. To sai hankalin kowa ya kwanta. Amma kuma muna ta murna, kowa yana murnan baƙo ya tafi. To ashe wai baƙo ya laɓe ne. To shi yasa a lokacin da aka bijiro da wannan lamari na zanga-zanga da aka yi, hankalin kowa ya tashi, hankalin kowa kuma ya koma kai cewar ashe dama baƙon laɓewa yayi, bai tafi duka ba. To wannan ba ƙaramin abu ba ne. Kuma kamar yadda ka faɗa, ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Duk yadda gwamnati ta kai daga ƙoƙari da malaman addinai da aka dinga kiraye-kiraye, ashe ba a ji ba.
To amma Fatule, Fati Silili, menene kina ga yana kawo wannan matsala din? A kwanakin baya akwai wasu matasa wanda sun kirkira wani abu da ana ce mishi shara ko sulhu, wato inda suna saran juna, suna rigima da junansu a tsakani. Allah da ikon shi, ta albarkacin malamanmu da fastoci, an zauna da wannan matasa din har an kawo ƙarshe wannan abu. Amma sati biyu da suka wuce, wani abu mai kama da wannan ya so ya faru a wani unguwa nan jihar Kaduna. Inda wannan karan kuma gashi nan an fara yi magana zanga-zanga zai yi ba kaza ba kaza. A ƙarshe zanga-zanga din zai koma, watakila na ji haushi Fatule, in je in kama Fatule, in buga ka ko in kwashe dukiyanka, in kona ko in tafi da shi. Tsakani da Allah, ina gani ƙasarmu Najeriya ƙasa ne wanda Muna alfahari da irin kabilun da muna da shi a Najeriya. Allah ya mana baiwa. Idan ba ni da wato yawan kabilun da muna da shi a Najeriya, amma a duniya muna ɗaya daga cikin ƙasashen da Allah ya mana baiwa na kabilu daban-daban, kanana da manyan kabilu. Muna da addini. Kasar mu Najeriya, mu ne zai ka je ka samu ana ibadan addinin Musulunci, ana yi kaman gobe zai a mutu.
Wallahi sosai.
Haka idan ka ji ɓangaren Christians, zai ka ji ka ga yadda ana addu'o'i, ana ibada, ana bi kaman gobe zai a mutu. Kasar mu Najeriya, Allah ya dora mana son addini, amma menene ya sa wannan matsalolin yana shiga, ko in ce wannan matsaloli, ƙaramin abu sai a lalace ma mutum ƙwaƙwalwa? Ka ga mutum da zai zo ya yi wani abu, Batule, idan an ce shi ne ya yi wani abun, ba zai ka yarda ba.
Ba za ka yadda ba.
Mutum da zai zo na farko, ka je ka doka abun da bai kamata ba, ka soki dan uwanka, koko ka je ka doka dukiya mutum da ya shekara 30 yana neman kuɗi, ya tara kuɗin shi, ka je kai da ka ce kana neman a yi maka abu kaza, amma ka fake da guzuma kana ƙoƙari ya harbi karsana.
Karsana.
Wannan da menene ya yi kama, Batule?
Wato Inyamuri, ko jiya na zo wucewa ta wani layi. To akwai chemist haka a bakin titi, na ga jama'a sun taru a gurin. Da yake muna irin wasa da mai chemist ɗin, sai nake ce mishi, "Mustapha, me ya faru?" Sai yake ce min, "Ai wani yaro ne, kin gan shi can." Sai na mishi, to lokacin an kewaye shi haka. Abokan shi ne suka kawo shi gurin. Wallahi in ka ga yadda aka yi mishi kace-kace da jiki. Sai ya ce mishi hatsari ne? Sai ya ce ba hatsari ba ne, faɗa suka je suka yi, aka caccake shi. Goshin shi nan yadda ka san bullet aka harba, ya yi rami.
To Batule, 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 mutane ana tunanin mutuwa kuwa?
Ba a tunanin
mutuwa. Yanzu kai da ka doka wani abu ka ji ma dan uwanka rauni.
Rauni.
Kai baka tunani idan kai ne ya zai ka ji?
Kuma wani abin ban haushin, Inyamuri, sai ka ga faɗan fa ba wai na lokacin ba ne. Zai iya yiwuwa ma an kai shekara 5, 3 ko 2 ko 1 ma, amma ka ga wai an ce sai an ɗauki fansa. Faɗan ba wai a na lokacin ba ne. Ana jin an daɗe dama ana jin haushin juna.
Gaskiya magana, matasa mu, matasa, ina magana da ku, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Bari mu kira mu tattauna da masu kallo da saurare akan wannan matsala din mu ji, amma kafin nan bari mu fara amsa saƙonni masu kallo da saurare. Kamar yadda kuka sani, number da ana tura sako kawai, banda kiran waya, 080919199 sai 92 a ƙarshe. 08091919992 a ƙarshe. Wannan shine zai a turo mana sako, a faɗi alkhairi ko a ja baki a yi shiru. Sannan idan zai ku tura sako, don Allah ku tabbatar da kun tsaftace rubutun ku ko? Kar mu je muna kulu kurciya, muna karanta rubutu, rubutu yana karanta mu. Wannan haka yake. Wannan ya ce, a gafarce ni. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Saifullahi Tela daga Baballe na Abba Plaza, Kasuwar Barci. Zan yi amfani da wannan dama domin na jinjina ma kafar DITV da Alheri Radio, domin a yanzu gashi, ok, wannan kafan ya zama na talakawa da masu kuɗi baki ɗaya, domin da ƙaramin area na, na kama ku kuma ina kallon ku tangararam. Allah ɗaukaka mana wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan Allah kara ma wanda suka kirkira wannan kafa da albarka. To mun gode, Saifullahi.
Saifullahi.
Saifullahi. Wannan ya ce, salam shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Sunana Baban Gaje Officer, dan mutan Gubici, daga Gubici, daga Kasuwan Barci roundabout ko? Gaskiya, al'umma suna ƙoƙari wurin gani an samu zaman lafiya, amma wasu ne daga cikin al'umma din ba sa son zaman lafiya. Don haka Allah ya mana maganin su. Amin, Baban Gaje. Wannan ya ce, sunana Muhammad Talib Kajuru. Ina kara yi muku fata alheri, Allah kara ma DITV ɗaukaka. To mun gode. Sunana Awal Dan Hausa daga Tudun Nufawa, Kaduna. Kuna yi muna ji daɗi, ranar da kun bari zai mu yi kuka. Dole ku yi haƙuri fa, kar ku yi kuka.
Ba za mu bari ba.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Habiba M Shu'aibu daga layin baya makabarta, Layin Biliya a Rigasa, Kaduna. Ni masoyiyar wannan kafa ne, duk da yau na fara tura muku sako. Tsakani da Allah, DITV ba ku da na biyu. To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ya kara muku ɗaukaka, ya sa ku fi haka. To Habiba M Shu'aibu daga layin bayan makabarta. Oh, wannan layin naku fa a Rigasa ko?
Makabarta. Na san kai matsoracin.
A'a, ta ce wai daga layin makabarta, a layin Biliya. Ina ne layin Biliya? Buriya. Rigasa kenan ko? To mun gode, Habiba M Shu'aib. Wannan ya ce sunana Dan Fulani mai gidan Riverside Swimming Pool. Ni ina muku fata alheri, sannan ina tare da ku. Kin ga referee yana ta daga mana hannu ba? To bari mu kara ɗaya sai mu doki call ɗaya kawai sai mu rufe ko. Wannan ya ce sunana Hajiya Hadiza Nasidi, mahaifiya ga Zainab Hussaini Mato. Hakika mun ji daɗin kara inganta wannan kafa na DITV Alkhairi Radio, sannan ba zai mu ci gaba da kashe TV mu ba, a kowane lokaci sai DITV da Alheri. Tsofaffi ma sun iya jinjina fa.
Jinjina mana.
Wannan haka yake. To kamar yadda mun faɗa muku, wani namba ne zai mu?
Lambar da za a kira mu a ciki shine 09065143699.
99 a ƙarshe ko? Alo.
Alo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Ni wannan gidan rediyo wato na DITV Alheri ban san ma irin yadda zan kwatanta shi ba.
Allah sarki.
Da dai ina kwatanta shi kamar maɗi, to yanzu ya ma wuce maɗi, ya koma zuma.
To, mun gode.
Za mu saurare shi ta rediyo kuma mu kallace shi da talabijin.
Wannan gaskiya ne.
To, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyo mai albarka.
Amin. To menene sunan malamin?
Shugaban gidan rediyon nan jagora.
Amin, amin.
Ma'aikatan nan, Ubangiji Allah ƙara muku basira da ƙwaƙwalwa da haƙuri.
Amin. Amin, amin.
Na gode, daga Usman mai kwakwan manja Rigacikun, gidan wakilin Kanawa.
To, wakilin Kanawa. To, kwakwa manja.
Ne da bai faɗa mana sunan shi ba.
A'a, sunan shi Usman mai kwakwa manja daga Rigacikun. Wakilu Kanawa. Kamar yadda ya faɗa, ba ruwana. Alo.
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 Ya barka da rana, barka da aiki.
To muna jin ka, a gurguje, ba lokaci.
Shugaban masu disco. Sunana Musaddiq A. Mato.
Wannan mutum, wannan mutum, wannan mutum. Musaddiq, ka fita ido na ga haske fa.
A to, ba na ji ka ce ka iya rawa kala kala ba.
To muna jin ka. Muna jin ka.
To Fatima, ina maki barka da rana, ke ma barka da aiki.
To ina godiya sosai.
Fatima Silili.
Kai dai ka sani wallahi.
Wallahi shi dai kam ya sani.
To muna jin ka, Mukuru Sadiq, a gurguje.
Na ji maudu'in wannan abubuwa da ake tunanin kamar kila za su iya dawowa, duba da yanayin abubuwa.
Ba ma fata su dawo. Hanyar mu dai ya zai a yi matasa mu su hankalta.
Ai kawai mu hanya ɗaya da matasan mu da za su hankalta shine kawai su koma su je su yi makaranta, duba da kamar gwamnan jihar nan ya mai da ilimi kyauta ne da wannan kamar tun daga firamare har zuwa secondary aji uku. To ya kamata gaskiya su je su yi ilimi, domin duk wanda yake da ilimi ba za ka same shi yana wannan sare-saren da sauransu ba haka.
Wannan gaskiya ne.
Da fatan za su tashi lafiya.
To mun gode, Mukuru Sadiq. Mukuru Sadiq. Kamar kumbo kamar katanta fa. Yin da ka kenan, bari mu doka na ƙarshe. Kai, wannan referee yau, don Allah. Alo. Alo.
To, ya yi shiru kuma.
Watakila ba, bari maka ne ma idan zan ce ba kuɗi a account, me zan ce da Larabci?
Mayin da gurus fi.
Madan da gurus.
Mayin da gurus.
Mayin da gurus. Alo. Alo. Kai. Ina gan. Alo.
Hello, ya
Ina jin ka, sunana kenan. Ke ya sunanki?
Muna lafiya.
Lafiya kalau, ba dai makama ba ne ko?
Ya ƙoƙari.
Lafiya kalau. Sunanka wane?
James.
Okay, to James, muna tare da kai.
Ina kallon wannan program naku kuma ina jin daɗin shi.
Allah sarki, Allah sarki.
Wato inda Kun taɓa ni sosai, shine maganar matasa. Wallahi matasa suna mantawa da cewa wata su ma za su zama manya. Bai kamata a ce matashi kana cikin matashin ka kaje kana shaye-shaye ba.
Eh, gaskiya ne, James.
Shaye-shaye nan shi ke bata ƙwaƙwalwa, ya sa mutum ya manta da future nashi. So abin da zan kira matasa, su yi haƙuri su daina shaye-shaye. Duk wani wanda za a ce ya zo ya sha wiwi ko ya sha fakali, wanda ya ce maka ka sha wiwi, ya ba ɗan shi?
Ina to, James, lokaci ba shi na.
Amma kai sai ka zo ka ba ka sha ka lallace.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya.
Yana makaranta.
To, mun gode, mun gode sosai, Master James, gaskiya.
Matasa su yi karatun ta natsu.
Gaskiya ne, da fata sun ji. Fatu, ka yi haƙuri James, ba lokaci. Fatu da a gurguje, menene zaka faɗa ɗaya biyu a ƙarshe mu?
To, matasan mu dai mu yi ƙoƙari mu hankalta, mu dawo cikin hayyacin mu. Wannan shine kawai, mu tsoron.
To, Hausawa ma sun ce kukan kurciya jawabi ne. A madadin mai hankali yana yi kullum. A madadin rankatakaf shugaban kafar sadarwa na DITV da Alheri Radio, a madadin shugabannin wannan gida tun daga sama har ƙasa, a madadin injiniyoyin da suka haɗa mu da ku da wanda suka haska mana kyamara, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Una bye bye.